Haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ƙi furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Ya Alhaji, ya hambare. Yawwa. Ah.
Sannunku fa, sannunku, na gode, na gode, na gode, sannunku, Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah muku albarka, na gode.
Ban gane ba.
Baka gane ba?
Sai ba ka ba mu wani abu ba ba.
Amma tun farko ku da na ce muku arzikin Annabi Muhammadu, kuka ce kun amince.
Ai ba za mu iya ba saboda girman mai
To kuma ba shi kenan ba, kuma na ga motar nan dai da ta mace ni ma na sha wahala. Domin motar nan hadda ni aka tura ta. Ni ma sai da kuka sa na cire babbar riga ta aka yi turi da tare da ni.
Haka ne, kamar yadda ka faɗa, ba za mu taɓa ƙin yi ba saboda mai duka.
Haka ne.
Amma in ka ga mun bar ƙofar gidan nan, idan ba sai an biya mu ba, Allah ya tsina mu.
Amma ba haka muka yi da ku ba ko?
Wallahi sai an biya mu.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma na gaya muku ban da kokobo.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum.
Zuwaira.
Dadi, lafiya?
Lafiya kalau, daga ina kike?
Wallahi na dan fita ne.
Wallahi na to na kusan ƙarasowa gida mai ya ƙare. Wannan yara Allah ya kawo su, na roƙe su na ce arzikin Annabi Muhammadu. Saboda sun nuna in ba su wani abu, na ce ba da ko kwabo. Suka ce to za su tura mun saboda manzon Allah. Zuwa rani ma na cire babbar rigata aka yi turin motar nan tare da ni. Sai da muka zo ƙofar gida ina musu godiya, sai suka ce sai an ba su wani abu.
Nawa ne kuɗin?
A, mu ko nawa aka ba mu ma karɓa za mu. Ai.
Zuwaira, Allah muke albarka.
Mu bakwai.
Zuwaira, mu je gida.
‘Yar haukin yi asara don baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Haba Hajara, ina kika shiga? Ashe kina tsaye a nan gun? Ni na shirya ina so zan fita. Hajara, ya kamata ki duba maganganun da nake gaya miki. Tun jiya nake rarrashin ki, nake ta baki haƙuri, amma kin ki saki ranki. Amma kin ƙi ki saka mun fuska.
Ba wai na ƙi sake maka fuska ba ne, Sani. In ba wani abun kuke ƙulla da kai da ita ba, meye na biyar ta har ku shafe awa ɗaya a waje da kai da ita?
Hajara kenan. Ai ba dan komai na bi ta ba. Na bi ta ne kawai don na rarrashe ta.
Rarrashi kuma? Ka ga abin da nake zargi zai zamo gaskiya.
Hajara, wanne irin zargi?
Idan ba wani abu da kuke ƙulla, meye na biyar ta karce sai ka lallashe ta?
Hajara, na bi ta ne saboda kada ta fada cikin wani hali. Wannan dalilin shi isa na bi ta.
Ta fada cikin wani hali? Ta daɗe ba ta fada ba.
Na ce ta daɗe bata faɗa ba.
Kin ga Hajara, so nake ki kwantar da hankalinki, mu ajiye maganan nan a gefe. Dan Allah maganan nan ta wuce ta ƙare.
Idan ka ga mun bar wannan magana, sai an yi abu ɗaya.
Me kenan, Hajara?
Sai ka rantse min da Allah ba za ka ƙara kula ta ba. Ko haɗuwa kai da ita a hanya ba za ka ƙara kallon ta ba.
Hajara kenan, ai in wannan ne mai sauƙi ne. Ki kwantar da hankalinki, ki bari na dawo mana, sai mu zauna sai mu tattauna. Ai wannan ba wani abu ne ba. Dan Allah ki saki ranki.
To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
To na gode sosai. Ba za ki dariya ba.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Gaskiya na daɗe ban haɗu da yarinyar da ta hana ni bacci ba sai jiya.
Haba mai gida, kana nufin 'yar gidan alhajin nan?
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan mai gida mai sauƙi ne, tunda mun san gidan kuma mun san sunanta.
Haka ne, amma fa ba a nan gizo yake sa ba.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko.
Amma fa kada ka manta da irin rashin mutuncin da muka yi wa Alhaji a wancan lokacin.
Haka ne, amma kuma ni ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne.
Zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba baki.
Me yasa ka ce haka?
Ai ina ganin kurin ƙoƙarin zami ka sato zuciyar yarinyar. Idan ka gama da yarinyar, da uban ba matsala ba ne.
Anna haka yake sallau. Yanzu ya zami gano yarinyar?
Yar haukin yi asara don
A'a, Zuwaira, wa'annan kuɗin kuma a daidaita. Ina kuɗin da kika je lalle jiya kika samu? Ki hau a daidaita sahu da su mana.
Mummy, wallahi daman 500 na samo jiya, kuma ina dawowa na ga baba da wasu yara suna masa rashin kunya. Shine sai na bashi 500 ɗin, na ba su 500 ɗin.
A'a, Zuwaira, rashin kunya kuma? Wace irin rashin kunya, me ya musu? Subhanallah.
Wai sun taya shi tura mota ne, shine suka ce sai an sallame su.
Shine ke kuma ga ya mai tausayi, kika ɗauki kuɗin kika miƙa masa ko?
Mummy, ba haka ba ne ba wallahi, kawai dai ban ji daɗi ba da na ga suna masa rashin kunya akan abin da bai kai ya kawo ba, shi yasa.
To ai yayi, sai ki tafi a ƙasa. A ƙafa sai ki taka sai ki tafi, tunda ke uwar tausayi ce ko?
Wallahi Mummy, wajen ne da nisha shi yasa.
Ya me yake faruwa ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani surutu haka ake ta yi tun ɗazu, nake jin maganganu sama-sama. Me yake faruwa?
Wai sai na bata kuɗi a daidaita sahu. Wata mata ta kira ta za ta yi mata ƙunshi a can unguwar Gangare. Ni kuma shi yasa nace ta tafi a ƙasa.
Ya kamar zuwa za a ce ta je unguwar Gangare da ƙasa da ƙafa?
Eh mana Alhaji.
Haba, haba hajiya.
To kai ka bata Alhaji.
Ina da wata ₦100 nan. Zuwaira.
Na'am baba.
Ga 100 ai za ta kai ki ko?
Eh.
To Allah miki albarka. Ki hawa a daidaita sahu kin ji? Na san in kin gama kitson za su sallame ki.
An gode.
Eh, ko kunshin sai ki hayo na fef ki dawo kin ji? Allah kiyaye. Allah mai doki gida lafiya. Yar albarka.
Mu kuma ba mutanen arziki ba ko Alhaji?
Ni ban ce ba hajiya. Amma wannan yarinya ɗiyar ki ce.
Amma irin wannan abin da kake min gaban yarinyar nan Alhaji, ba na son haka nan.
In daina miki haka a gaban yarinyar nan a bata ta tafi da kafa kenan?
To Alhaji, mi ka ga na yi mata wanda ba daidai ba? Tarbiyya ce naka koya mata wa Alhaji.
Ok, azabtarwar.
Ka daina haka nan, ba na son haka nan.
Haba, haba, ta tafi gangare da kafa ai azabtarwa ne, ba tarbiyya ba ce.
Wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Ga ta nan ta taho. Lalle lalle ku yi min takin uba.
Malam, lafiya kuwa kawai zaka zo ka sha ta gabana?
Ki haƙuri yan mata. Lafiyar ce ta sa haka.
Au, daman wai kai ne? Yau kuma wani irin aiki kai da zan biya ka?
Babu aikin da nai, sai dai yau sata aka yi mun.
Sata kuma? Wace irin sata kuma me aka sace maka?
Ke ce kika yi min sata.
Malam, wace sata kuma na yi ma?
Zuciyata kika sace. Lalle lalle ki ƙoƙarin damun da ita. Don Allah nan ba da jimawa ba. Mu zuba.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Dan Allah dan Annabi Hajiya, abin da nake so ki fahimta. Yaran nan fa ba sun yi min haka ba ne da niyyar rashin kunya.
To ya zaka ce haka Alhaji? Bancin tsabar abun kunya a ce wai yar cikin ka ce ta taimake ka a wurin ƴaƴan da bai wuce kai ka haife su ba.
Kin ga, amma hakan ta faru ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne.
Iye, wato Alhaji abun har ya kai kana ɗaga mini murya ko? Ka ce laifina ne.
To, nan fa na ce ba kuɗi a wurina. Ki bani kuɗin da zan sha mai, amma kika ki.
To yanzu bari in tambaye ka. A cikin kuɗin cefanen da kake bani kake so in dinga ɗauka ina baka koko ya kake so?
Ni ban ce haka ba. Amma dai kin san kuɗin da yake an sa a wurina na cefane duk ƙarshen wata ya fi ƙarfin kuɗin cefane ko?
Amma dai ka san na faɗa maka dole ne mu dinga aje kuɗi saboda auren yarinyar nan.
Amma ko a ciki ai sai a bani ko, tunda ba wasu masu yawa nake karɓa ba.
Kaga Alhaji, ba zai yi ni in biye ka ba in dinga ɗaukar kuɗi ina baka ba. Dole ne mu aje wani abu saboda ba zai yi a ce auren yarinyar nan ya zo ba dangin ka su zo da mutane su zo a dinga zagi na a matsayina na mata ubanta ba. Gaskiya ba zai yi ba Alhaji. Ni ba zan yadda ba gaskiya in biye ka ba Alhaji.
Yar haukin yi asara Alhaji. Dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan.
Gaskiya ne baba, ni kaina yanzu hankali na ya kwanta.
To Hajara, yanzu abin da nake son gaya miki, tunda komai ya wuce, ki kwantar da hankalinki. Kar ki daɗa ta da hankalinki.
Insha Allah baba, na kwantar da hankalina.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Sani.
Baba.
Haka dawo?
Yi wallahi baba.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu. Daman wani naman kai ne. Shine na ce ba ɗan kawo.
Sani kenan.
Na ɗan siya a samu a ɗan baraka shi.
Eh to Allah ya yi albarka. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya yi albarka. To ɗauki naman nan ki je ki tafasa shi kafin masu kayan miya su zo.
To baba.
To ni baba zan koma.
To Sani.
Eh zan koma.
Allah ba da sa'a.
Sai da daddaren kenan.
To.
Allah ya tsare.
Zan je kafin daren yayi zan dawo.
To shi kenan, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yar haukin yi asara dan
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Yanzu kike tafe?
Wallahi yanzu.
Ya manya?
Lafiya.
Sannu da zuwa. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masu mama.
Bari in tashi in shiga ciki, bari in ba ku ko?
To shi ke.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake hakan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta samu riba ba. Mai neman
Kubra, me ke damun ki amai ba tare da rashin lafiya ba?
Ba komai.
Ba komai kike amai.
Faɗa mini gaskiya, me ke damun ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kubra, ciki!
Anti, ciki kuma?
Kubra, waye miki wannan aiki? Dan Allah ki faɗa mini a matsayinki na ƙaunata, waye miki wannan ciki?
Ciki kuma, Halima? Wani irin ciki ke da ba likita ba? Yaya za a yi ki tabbatar cewa ciki ne da ita?
Eh mana Alhaji, ka duba ka gani, gane ya tattara a jikin yarinyar nan.
Eh Alhaji, ni kaina na ga alamun haka a tattare da ni.
Kubra, ina so ki faɗa mini waye miki wannan ciki.
Tabbas wannan ciki ba na wani ba ne illa Sani.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba.
Ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri.
DPO yana son gani na.
Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka.
Na yi alkawari a ranar da gwamnati tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne, zan kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sannan zan yi gaskiya da riƙon amana.
Ni kaɗai ce ba na samun lokacin ka yadda ya kamata.
Ai dama na gaya miki sai kin ba mu percentage, sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka?
Dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada.
Bar abin da kake yi, maza Hausa Sabon Titi, yan fashi sun zo wajen, maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo.
Wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwan mu duniya.
Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Tsakanina da ɗan sanda babu amana.
A aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma.
Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
To ka gaya mun wanda zai zauna lafiya.
Matar ɗan sanda.
Hello sir.
Shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin.
Burina ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda, shiryawa Alibet, da umarnin shirin Bashir Jishari. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Lahadi a tashar nan taku mai suna Ƙarshen Sati TV.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada.